Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan fili na sharhin jaridun mako. Musamman sharhin jaridun makon namu da jaridar Le Canard en Furie, inda ta ce 'yan ƙasar Nijar ba su ƙare gurgurar baƙin gawayinsu ba. Domin a nan jaridar ta yi bayanin cewa a yayin da al'ummar ƙasar Nijar suke ɗanɗana kudarsu akan farashin kayayyakin abinci da ya tashin gwabran zabi. Wannan kutun a shekara ta 2018 game da amfani da wasu jerin matakai na kuɗaɗen lanho ko haraji. Sai aka ji kwatsam gwamnati ta ɗauki matakin ƙarawa al'umma wata sabuwar azaba a farkon wannan shekara ta 2023, tare da zuga wasu kamfanoni na sadarwa na ƙasa da su ƙara kuɗaɗen sadarwa. Game da hakan, mun ji al'umma da dama 'yan ƙasar Nijar sun yi ta kai hari tare da ƙara raji ga wa'innan kamfanoni, amma a sani ba a nan gizo yake saƙa ba, domin a zahiri ba wai laifin wa'innan kamfanoni ba ne ba, a'a, kawai hukumar da ke kula da tsara wannan ɓangare na sadarwa ta ƙasa, wato ARCEP, ita ce take son ta saka al'umma 'yan ƙasar Nijar a cikin wannan shirgi, in ji jaridar Le Canard en Furie. Jaridar L'Eclosion ta ɗora da cewa ƙarin kashi 50 na farashin kuɗaɗen kira na intanet da kuma SMS. Har ma jaridar ta ce kaico mabukata 'yan ƙasar Nijar, hukumar ARCEP ta haɗa su da sosan tsiya. Kuma akasari 'yan ƙasa sun ji wannan mataki ne daga wani saƙo mai cewa abokannin hulɗa, kamar yadda matakin hukumar ARCEP mai namba 15 bar ARCEP bar CRN na ranar 31 ga watan Agustan 2022 ya faɗa, za a samu sauyi akan kuɗaɗen kira intanet da dai saƙonni. Taga nan ne 'yan ƙasar Nijar suka samu labarin ƙarin na wa'innan kuɗaɗe da ba a zata ba, in ji jaridar L'Eclosion. Jaridar Le Monde Aujourd'hui ta ce game da amfani da hanyoyin sadarwa, Madam Betty Aishatu Ummani, shugabar hukumar ARCEP, ta kira taron manema labarai ko taron 'yan jarida a ranar Talata 17 ga watan Janvier na shekara ta 2023 domin wanke kanta da kanta daga ƙarin kuɗaɗen kira na intanet, SMS da kuma data, in ji jaridar L'Eclosion. Jaridar Le Monde Aujourd'hui ita kwa cewa ta yi hukumar ARCEP ta yi Jaridar Le Monde Aujourd'hui ita kwa cewa ta yi hukumar ARCEP ta yi wa kanta da kanta babban laifi game da ƙarin kuɗaɗen sadarwa, don shi ya sanya ma ta kira wannan taron 'yan jarida domin ta wanke kanta daga ƙarin kuɗaɗen na sadarwa. Jaridun sun ɗumunta a ɓangaren kokowa da yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa da kuma danne dukiyar ƙasa da kuma danne dukiya ta ƙasa, musamman ma jaridar Le Hérisson, wanda ta ce nan gaba wasu mutane masu manyan huluna za su gurfana a gaban juju ko alƙali. A cewar jaridar Le Hérisson, a yayin da shugaban ƙasa yake karɓa gaisuwa ta barka da sabuwar shekara, shugaban ya jaddada buƙata da kuma aniyarsa ta kokowa da yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa da kuma danna dukiyar ƙasa, kuma ya ba da maganan ne ga kuma ya ba da maganan ne reprise tabbas ya ba da maganan ne ga hukumomin shari'a da su binciko duk wasu badakaloli wanda hukumar HALCIA ta gyara ta tsantsame ta kai a fadarsa. Kuma shugaban ƙasa da karan kansa ne ya ce babu wani abin da zai hana a gudanar da wannan aiki, kuma ba sani ba sabo, ya yi reprise domin ya yi rantsuwa ne a gaban Allah da al'ummar ƙasar Nijar a yayin da yake karɓan ragaban mulki. Don haka masu laifi su kuka da kansu, in ji jaridar Le Hérisson. Jaridar Nijar Inter Hebdo ma ta ɗora da cewa tabbas kokowar da yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa shine babban muƙam reprise. Jaridar Nijar Inter Hebdo ma ta ɗora da cewa tabbas kokowa da yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa shine babban makamin shugaban ƙasa, kuma ya bayyana hakan ne a yayin da yake karɓar gaisuwa ta barka da sabuwar shekara a fadarsa, in ji jaridar Nijar Inter Hebdo. Masu kallonmu da sauraron mu, abin da ya sauka kenan a cikin sharhin jaridun makon namu, sai kuma mako na gaba za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhin.